أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu. Muna ƙara kira ga masu kiran waya da kuma yin addu'o'i, Allah saka da alkhairi ya samu a cikin mizanin gaba ɗaya. Ga masu kiran waya za su iya tuntuɓar mu a waya tun daga ƙarfe 1 na rana har ƙarfe 4 zuwa 4:30. Muna ba mutane haƙuri domin yanayin aiki, a riƙa haƙuri da mu, ana mana uzuri. Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya warkar da mu, ya yafe mana laifukanmu, ya shirya mana zuriyarmu. Muna roƙon Allah ya mana haka domin tsarkin sunayensa. Maimai za mu riƙa yin maimai akan al'amura da suke faruwa. Akwai wasu wanda yanzu muke samun su, su ne baƙi a gare mu fiye da watanni ko shekara, to yanzu wasu kuma suke zuwa. Sometimes wasu bayanan da muke yi akan wasu matsalolin wasu ba sa riskarsu. To ya zama wajibi, tunda abu ne wanda ake yi domin al'umma ɗin, ya zama to ana maimai akan wasu abubuwa, ba wai don ba wasu abubuwan da za a ci gaba da su ba. To muna fatan kar ya zamanto an ga maimai ɗin ake yi akan wasu abubuwa. Duk da na san wannan matsala da zan faɗa ta kusan wata 3 ko 4 ban yi magana a kai ba, ko fa'idar da zan ba da na wannan ɗan itace. Wannan ɗan itace da zan yi bayani a kan shi, shi ma abinci ne, ana yin abinci da shi. Ana dafa shi shi kaɗai a ci ya zamanto abinci, sannan ana ɗaukar shi a saffara shi a yi wani abin da shi na miya ko makamancin haka. Ba kowane abu ne wannan illa zogale. Mun sha gaya muku, mutane, al'umma, masana sun yi bincike da yawa akan abin da ya shafi zogale, kuma an tabbatar da zogale abu ne mai kyau mai kuma sa lafiyar jiki da ingancin jiki. Zogale ya ƙunshi abubuwa sinadarai da dama wanda idan mutum yana amfani da shi zai riƙa ji a jikin shi ba ma sai ya sha magani ba. Zai zamanto mutum rigakafi a cikin jikin shi. Ko da wata cuta ta tunkaro shi, in dai mutum yana amfani da zogale, to insha Allahu rabbi za a samu kariya daga wannan cuta cikin yarda Allah. Ga amfanonin shi da kuma cututtukan da yake magani, kaɗan daga ciki za mu ambata muku. A zai zamanto kamar amfani kusan 10 da yake a jikin ɗan adam. Da farko dai, za a dafa ganyen zogale, za a riƙa dafa shi, a riƙa dafawa ana sha kamar shayi. Ga duk wanda yake fama da matsalar gyamban ciki, ulcer. Idan kana fama da gyambon ciki, ulcer kenan, za ka samu ganyen zogale ɗanye ko busasshe, sai ka dafa shi ka riƙa sha kamar shayi. Insha Allahu rabbi ya zamanto kullum ka sha kofi ɗaya, za ka nemi ulcer ka cikin yarda Allah ka rasa. Ka jaraba wannan, kar ka sa suga, kar ka sa komai. Mai fama da matsanancin ciwon kai, ana amfani da zogale. A samu ɗanyen zogale sai a kirɓa shi, wato a jajjaga shi ɗanye, sai ya zamanto ana goga shi a goshi. To wannan ruwan zogalen da za a riƙa goga shi a goshi yana matuƙar maganin ciwon kai, kuma yana warkar da ciwon kai cikin yarda Allah. Abu na gaba shine mai fama da ƙurajen fuska ko ƙurajen jiki ko ƙaiƙayin jiki. Ga duk wanda yake fama da wannan matsala, ko mace ko namiji, to su buɗe kunne su ji yadda za su yi amfani da zogale. Za a samu garin zogale da man zaitun, sai a kwaɓa su guri ɗaya, sai a riƙa shafawa a jiki gaba ɗaya. In a fuska ne, a riƙa shafawa a fuska. Insha Allahu rabbi, idan kai wannan abin na sati 3 ya isa, za ka ga yadda ƙurajen jiki ko ƙurajen fuska ko ƙaiƙayin jiki zai zamanto. Garin zogale za a haɗa da man zaitun sai a kwaɓa, sai a riƙa shafawa. Bacin an shafa ya samu 'yan mintuna, sai a je a yi wanka. Wannan kenan.
Idan muka matsa gaba, mai fama da hawan jini, to ga albishirinku, ga zogale nan, ku yi amfani da zogale. A duk lokacin da za ka ci abinci, ka samu busasshen zogale a daka maka shi, ya zama maka kamar wani yaji ko kuma wani sinadari. Duk lokacin da za ka ci abinci, kowane irin abinci za ka ci, ka ebi wannan garin zogale ka zuba a cikin wannan abincin da za ka ci. Ka ci gaba da yin wannan, insha Allahu rabbi, in dai magana ce ta hawan jini. Sannan ka samu zoɓo, wannan fure na yakuwa, zoɓo ja wanda ake siyarwa, ana dafa maka shi, kar a sa siga, kar a sa komai, ka riƙa ɗiba shi kana sha. Insha Allahu rabbi za ka nemi hawan jini a jikinka ka rasa cikin yarda Allah. Ya zama to garin zogale kana sa shi a abinci, zoɓo a dafa ma shi ya zama ruwanka, za ka nemi hawan jini ka rasa cikin yarda Allah. Ku jarraba wannan. Sannan ana dafa ganyen zogale a sa kanwa 'yar kaɗan. Ganyen zogale za a samu sai a dafa shi, sai a sa kanwa 'yar kaɗan, yana maganin shawara. Shawara insha Allahu rabbi kofi ɗaya za a sha a rana. Ganyen zogale a dafa shi, a tafasa shi, sai a sa ganye kanwa 'yar kaɗan. Ga mai fama da shawara ya gwada wannan abin da muka faɗa, insha Allahu zai samu fa'ida. Idan mutum yana fama da ciwon ido, ƙaiƙayin ido ko ciwon ido ko sa kwantsar ido, a samu zogale ɗanye a kirɓa shi, a jajjaga shi, ma'ana sai a matsa ruwan shi. Ruwan sai a samu wani mazubi mai kyau ko wata kwalba mai kyau wadda za a iya ɗigawa kamar yadda ake ɗiga maganin ciwon ido, sai a riƙa ɗiga mutum a ido sau ɗaya a rana. Idan aka yi wannan, za ku kira mu ku yi mana bayani cikin yarda Allah. Sannan wadda take wa daga mace mai shayarwa, ana dafa furen zogale. Furen zogale za a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, furen shi ba ganyen shi ba, fure. Kamar yadda ake dafa shayi za a dafa furen, sai a sa zuma kaɗan. Yana matuƙar kawo ruwan nono da kuma ƙara lafiyar yaro a jikinsa. Furen zogale a dafa shi a sa zuma kaɗan, mace ta riƙa sha, za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Idan aka tafasa zogale da albasa, shi ma ganyen zogale ɗanye ko busasshe a tafasa shi, in ya huce a riƙa shan shi kamar shayi. Za a haɗa ganyen zogale da albasa, ganyen zogale da albasa a dafa su kamar shayi, ana sha kamar shayi, yana maganin sanyi. Wannan sanyi dai da ya addabi kowa, a dafa ganyen zogale da albasa a riƙa shan shi kamar shayi, yana matuƙar maganin sanyi, sanyin mara, sanyin waye duka dai. Sannan ga mai ciwon kunne shi ma kamar na ciwon ido, wannan ruwan zogale da aka matse aka zuba a mazubi mai kyau, to shi ma haka za a riƙa ɗigawa sau ɗaya a rana. Da yarda Allah, in dai magana ce ta ciwon kunne, insha Allahu za a neme shi a rasa. Sai abu na ƙarshe kenan, wanda ya soke ko ya tsire ko ya yanke ya zama masa ciwo a jikinsa, to ana matsa garin zogale kamar yadda muka faɗa, ana sa ruwan shi. Ruwan zogale duk wanda ya yanke ko ya tsire ko ya yi wani yanka haka da reza ko wani abu, to ana matsa ruwan zogale ana sawa a gurin, insha Allahu zai warke. Sai ƙari da zan ƙara muku na ƙarshe, shi ma ɗan uwan wannan ne, kamar mai gyambo, mai ciwo, rauni ya ji ciwo ko ƙurji ko wani rauni ya zama masa gyambo a ƙafa ko a wani guri a jikin shi, a samo busasshen zogale a daka shi ya zama gari, a riƙa ɗiba ana barbaɗawa a wannan gyambo ko wannan ciwo, insha Allahu rabbi za a nemi wannan ciwo zai warke cikin yarda Allah. Busasshen zogale. Wannan shine kaɗan daga cikin fa'idar zogale guda 10 da na ƙara muku da ɗaya na 11.
Ku aikata da kanku domin samun sauƙi. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.